Masu zanga-zangar ƙasar ta Najeriya dai suna ci gaba ne da ƙara fito da wasu sabbin salo domin ganin sun kuntata wa gwamnatin ƙasar ta Najeriya hatta waiwaye su domin biya musu bukatun nasu. Haka zalika dai zare ku yadda ƙasar ta Rasha ta yi magana, musamman ma dai akan yadda Najeriya take zargin akan cewa akwai wasu da ƙasar ta Rasha da suka sanya 'yan Najeriya daga tutocinsu. Rasha dai ta yi gargaɗi tare kuma da magana da babban murya akan cewa ba ita ce ta sa 'yan Najeriya daga tutocinta ba, kawai ra'ayin 'yan Najeriya ne ya sa su daga tutocin ƙasar ta Rasha, kuma kamata ya yi mahukunta su tattauna da su domin tabbas akwai dalilan da ya sa suke daga tutocin ƙasar ta Rasha, ba wai haka kawai suke daga tutocin ƙasar ta Rasha ba. Sannan kuma kada mahukunta su sake za su yi amfani da ƙarfi ko kuma ƙarfin bindiga wurin musguna wa 'yan ƙasar. Haka kuma zalika dai zare ku yadda shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu dai ya sake bayyana wa kan cewa bai kamata al'ummar Najeriya su ci gaba da ɗaura masa laifi ba, domin ya ware wasu maƙudan kuɗaɗe domin baiwa duk wani gwamnoni a ƙasar ta Najeriya domin kyautata wa al'ummar ƙasa. Ya ce bai kamata 'yan Najeriya gaba ɗaya su dinga ɗaura masa laifi ba, don fa tabbas akwai laifin gwamnoni, saboda shi yana iya bakin ƙoƙarinsa domin fitar da maƙudan kuɗaɗe a ba gwamnoni domin yi wa 'yan jihohi aiki. Haka kuma zalika dai sai dai ƙara jin yadda tsohon gwamnan jihar Ekiti ya bayyana akan cewa a daina ganin laifin Tinubu, domin fa laifin na 'yan arewa ne da suke aure barkatai, suke haifan yara rutututu kuma ba tare da sun ba su tarbiyya na gari ba, wanda hakan shi yake ƙara baiwa Tinubu wahala kan mulkin da yake gudanarwa a ƙasar ta Najeriya. Yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Sannan kuma daga ƙarshe dai za ku ƙara jin irin yadda ƙasar ta Nijar ta yanke duk wata hulɗanta tsakaninta da ƙasar ta Ukraine. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda a can garin Jos rundunar 'yan sanda suka fitar da akalla karnuka sama da karnuka 700 domin su baza su a cikin gari domin hana zirga-zirga da kuma dakatar da zanga-zanga. Amma kuma wani ikon Allah, a cikin karnuka 700 da aka zuba a cikin jihar Jos, da ƙyar guda biyu suka dawo, ɗayan mata ya tana ɗingishi. Ana tambaya ko ina sauran suka je, ko kuma a'a an kama sun zama nama ne oho. Sannan kuma dai za ƙara jin irin yadda aka fara kalamai akan cewa su 'yan ta'adda da suke sanya kakin sojoji su hakan bai zama cin amanar ƙasa ba, sai masu zanga-zanga. Kuma kazalika su 'yan Biyafara da suke daga tutar wata ƙasa a cikin ƙasar ta Najeriya, hakan bai zama cin amanar ƙasa ba, kuma an gagara kama su, amma sai masu gudanar da zanga-zanga. A sauraro dai sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Kuma kazalika dai za dai ku je da Inspektan rundunar 'yan sandan ƙasar ta Najeriya ya bayyana kan cewa 'yan sandan Najeriya dai ba su kashe koda mutum ɗaya ba a lokacin zanga-zanga a faɗin ƙasar ta Najeriya tun lokacin da aka fara har kawo yanzu. Sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Kasar ta Rasha ta baranta kanta da irin yadda ƙasar ta Najeriya ke zargin kamar da bakinta 'yan ƙasar ta Najeriya suke daga tutocin ƙasar tata. Ƙasar ta Rasha dai, musamman ma irin furucin da ambasadan Rasha mazaunin ƙasar ta Najeriya ya yi akan cewa ba su suka sa 'yan Najeriya daga tutocin ƙasar ta Rasha ba, ra'ayi ne na 'yan ƙasar ta Najeriya daga tutocin ƙasar ta Rasha, kuma kazalika akwai dalilan nasu na yin hakan, domin haka kawai ba zai yi 'yan Najeriya su dinga daga tutocin ƙasar ta Rasha ba. Rasha dai ta gargaɗi Najeriya akan cewa a mai da hankali gurin 'yan ƙasa, kuma kazalika a mai da hankali gurin ganin ba musgunta wa 'yan ƙasa ba, domin 'yan ƙasa su ne ƙashin bayan gwamnati. Kuma kazalika duk wani shugaba yana da son ya ga yana alfahari da 'yan ƙasa tasa, musamman ma idan ya ga suna yabonsa, domin yabo da shugaba zai dinga samu daga 'yan ƙasa hakan zai sa shugaba ya zamto cikin tarihi akan cewa eh tabbas wannan shugaba ya kasance shugaba ne adali. Yayin da dai Rashan ta ce cewa ra'ayin 'yan Najeriya ne daga tutocin ƙasar tata, amma ita bata sa wani ɗan Najeriya daga tutocinsa ba, kuma kazalika 'yan Najeriya suna dalilan da yasa suke daga tutocin nasu. Sai dai kuma shi dai shugaban hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya ya dai zargi daga tutocin ƙasar ta Rasha a Najeriya a matsayin cin amanar ƙasa. Abubuwa da dama sun faru yayin zanga-zangar da 'yan Najeriya ke yi kan matsin rayuwa, amma daga tutocin ƙasar Rasha wadda suka dinga yi na kan gaba cikin waɗanda suka fi jan hankalin mahukuntan ƙasar. Tun daga ranar Asabar, rana ta uku daga fara zanga-zanga, aka lura da tutocin Rashar da wasu masu zanga-zangan ke ɗagawa a jihar Kano. Daga baya kuma sai abin ya yaɗu zuwa sauran jihohi, musamman ma arewacin ƙasar ta Najeriya. Rundunar sojin Najeriya ta kwatanta lamarin da cin amanar ƙasa, kuma ta ce ba za ta amince da yin hakan ba. Muna gargaɗi da babban murya, kuma shugaban ƙasa ya ce mu faɗa muku cewa ba za su amince da duk wani Da ke ɗaga tutar wata ƙasa ba a Najeriya, a cewar babban hafsan tsaron Najeriya, Manjo Janar Christopher Musa, jim kaɗan bayan ganawa da suka yi da shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Ya ce yin hakan cin amanar ƙasa ne, kamar yadda shugaban hafsan tsaron sojojin ya bayyana. Amma sai dai kuma akwai dokokin mulkin Najeriya biyu daban-daban da suka yi tanadi game da cin amanar ƙasa da kuma amfani da tuta da hatimin Najeriya Coat of Arms. A gefe guda kuma, hukumar shige da fice ta ƙasa a Najeriya ta ce ta gano cewa wasu 'yan ƙasar ne da ke zaune a ƙasashen waje ke ɗaukar nauyin masu ɗaga tutocin na Rasha. Shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya Kemi Nandap ta faɗa taron manema labarai a ranar Talata cewa sun tattara sunayensu kuma sun saka musu ido, suna aiki da hukumomin tsaro. Kuma kazalika, da zaran masu ɗaukar wannan nauyi su shigo ƙasar ta Najeriya, to fa tabbas za a yi awon gaba da su. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kama wasu telelu da ke ɗinka tutocin Rasha da ake ɗagawa, amma bata faɗi iya adadin mutanen da ta kama ba. Baya ga tutar Rasha da suke ɗagawa, wasu da yawa sun dinga kiranye-kiranyen sojojin Najeriya su ƙwace mulki daga hannun 'yan siyasa. Sai dai kuma, shin menene cin amanar ƙasa a dokokin Najeriya? Cin amanar ƙasa gundume mai laifi ne mai faɗi da ya ƙunshi laifuka iri-iri. Domin fahimtar menene cin amanar ƙasa kamar yadda dokokin Najeriya suka tanadar, mun tuntuɓi Farfesa Nasir Adamu Aliyu na Jami'ar Bayero ta Kano, kuma mai lambar girma ta babban lauyan Najeriya, wato SAN. Ga kuma abin da ya ce. Ya ce a taƙaice, cin amanar ƙasa ya ƙunshi juyawa ƙasa baya ta hanyar yi wa haɗin kanta barazana ko zagon ƙasa wajen kifar da gwamnati, ko kuma shigo da wasu cikin ƙasa domin su taɓa martabar ƙasa. Najeriya na da kundin dokoki biyu na Penal Code wanda jihohin Arewa ke amfani da shi, da kuma Criminal Code da sauran jihohi ke amfani da shi, kuma dukansu sun tanadi dokoki kan cin amanar ƙasa. Sashi na 410 na kundin Penal Code ya ce cin amanar ƙasa shine ƙaddamar da yaƙi kan 'yancin ƙasa, amma kundin Criminal Code ya fi fayyace ma'anar. Laifin cin amanar ƙasa iri biyu ne: treason, babban laifin cin amanar ƙasa, da kuma treasonable felony, cin amanar ƙasa mai matsakaicin girma. Sashi na 35 na kundin Criminal Code ya ce duk mutumin da ya yi yunƙurin ƙaddamar da yaƙi don ya firgita ko kuma ya tumɓuke shugaban ƙasa ko gwamnan jiha, to ya aikata cin amanar ƙasa. Sai dai kuma ɗaga tutar Rasha kawai wata ƙasa ba laifin cin amanar ƙasa ba ne. Idan muka duba dokar amfani da tuta da kuma hatimin Najeriya, Flags and Coat of Arms Act, wadda ta bayyana yadda ya kamata a yi amfani da tuta da kuma hukuncin kan wulaƙanta ta, daga tutar wata ƙasa kawai ba zai zama laifin cin amanar ƙasa ba har sai an duba niyyar da ta sa mutumin da ya ɗaga ta. Sashe na 3 na wannan doka ya tanadi cewa duk wanda zai ɗaga wata tuta da aka warewa wani sashe ko ma'aikata ko shugaban ƙasa, to dole ne sai ya nemi izini daga ministan da yake kula da ɓangaren. Idan ba haka ba kuma, ya aikata babban laifi. Hukuncin saba wannan doka kuma shine za a ci taron wanda ya aikata wannan aikin ₦100 ko kuma ₦10 kan duk kwana ɗaya da ya ci gaba da aikata laifin bayan laifin farko da aka kama shi da aikatawa. Amma kuma sashe na 5 na wannan doka ya tanadi cewa duk wanda zai ɗaga wata tuta kowace iri ba tare da wani dalili ba sai don kishin ƙasa kawai, don haƙƙi ne a kansa ya ba da hujjar da ya aikata haka. Saboda haka, idan masu ɗaga tutar Rasha suka ce sun yi ne domin kishin cewa Rasha na taimakawa ƙasashe kamar Nijar a ɓangaren tattalin arziki, shi yasa su ma dai suke ɗaga tutocin ƙasar ta Rasha domin shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya koma hulɗa da Rasha maimakon ƙasashen yamma, to ba su da aikin laifin cin amanar ƙasa. Matuƙar masu ɗaga tutocin ƙasar ta Rashan suna hakan ne domin kira ga gwamnatin Najeriya ta koma alaƙa da ƙasar ta Rasha, musamman ma irin yadda 'yan Najeriya ke ganin yadda Rashan ta fara taimakawa Nijar da Mali da Burkina Faso gurin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, to fa tabbas wannan ba cin amanar ƙasa ba ne. Tun daga lokacin da masu zanga-zanga suka fara ɗaga tutocin na Rasha, masu shiri suka fara kallon abin ta fuska da dama. Ha kuma zalika dai, a halin da ake ciki dai, kamar yadda shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya dai bayyana akan cewa 'yan Najeriya bai kamata su ci gaba da ɗaura masa laifuka a kansa shi kaɗai ba, domin dai akwai maƙudan kuɗaɗe kusan naira biliyan 570 da ya ware ya baiwa gwamnonin jihohin ƙasar ta Najeriya domin dai taimakawa 'yan jihohin nasu. Bola Ahmed Tinubu dai ya bayyana akan cewa bai kamata a ce kai tsaye 'yan Najeriya su dinga ganin laifinsa ba, kamata su dinga haɗa hadda na gwamnoni, domin shi fa yana iya bakin ƙoƙarin nasa ne domin ganin an sauƙaƙa wa 'yan Najeriya da kuma halin hanyoyin da 'yan Najeriya za su bi domin jin daɗin Gwamnatinsa, amma sai kuma yayi mamaki irin yadda 'yan Najeriya ke fito ke tar da Allah wadai da gwamnatin tasa. Sai dai wasu na ganin cewa fa kamar har yanzu dai shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya gaza fuskantar abubuwan da masu zanga-zangar Najeriya suke buƙata a yi musu a cikin ƙasar ta Najeriya. Domin su fa 'yan Najeriya babban abin da suke buƙata shine da farko dai a buɗe boda, sannan na biyu kuma a dawo da tallafin man fetur. Ba wai su kuɗaɗe da kuma tallafe-tallafe da aka ware za a ba su ba, a'a, su fa ƙasar ce gaba ɗaya suke so ta dawo kan hayacinta, tare kuma da ganin an tabbatar da muhimmancin tabbatar da tsaro a cikin faɗin ƙasar ta Najeriya. Amma har yanzu dai Bola Ahmed Tinubu in ya tashi maganganu, sai a ji yana maganganu da dama da kuma irin tallafe-tallafe da kuma irin abubuwa da ya gudanar a ƙasar, wanda su kuma 'yan ƙasa suka bayyana kan cewa tabbas irin wa'annan kalaman Tinubun ƙara fusata su yake da kuma ƙara harzuka su, domin fa su fa ba abubuwan da suke buƙatar ji ba ne daga tsohon shugaban ƙasar, wai ba abubuwan da suke buƙatar ji ba ne daga shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Haka zalika dai kuma Nijar ta yanke hulɗar diflomasiya da ƙasar ta Ukraine. Jamhuriyar Nijar ta sanar da yanke duk wata hulɗar diflomasiya da ƙasar Ukraine. Kakakin gwamnatin sojin Nijar, Ahmadu Abdurrahman, ne ya zargi gwamnatin ta Ukraine da goyon bayan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Ita ma Mali ta sanar da irin wannan matakin kwana 2 da suka gabata, inda ta zargi Ukraine da taimakawa 'yan tawaye wajen kisan sojojin ƙasar da dama a watan da ya gabata. Sai dai kuma Kyiv bata fito fili kai tsaye ta amince cewa tana da hannu a hararen da mayaƙan 'yan tawayen Abzinawa suka kai ba, inda aka kashe har da sojojin hayar Rasha a cikin ƙasar ta Mali. Nijar da Mali da Burkina Faso da dukkanin sojoji ke mulki sun ƙarfafa alaƙa da Rasha yayin da suke fama da matsalar mayaka masu da'awar jihadi. Kuma halin da ake ciki dai yanzu dai sun nesanta kansu daga ƙasar ta Ukraine, kuma kazalika sun yanke duk wata alaƙar diflomasiya da ƙasar ta Ukraine, yayin da dai mahukuntan Nijar suka zargi cewa tabbas ƙasar ta Ukraine tana taimakawa 'yan ta'adda, musamman ma dai 'yan ta'addan Abzinawa a yankin Mali, inda suka kai sojojin Mali da dama tare kuma da kashe sojojin hayan sojojin Rasha ta Wagner waɗanda suke ba da tsaro a yankin Sahel a ƙasar ta Mali, wanda hakan ne yasa ita ma Mali ta yanke hurɗa, Nijar ita ma ta yanke hurɗa, kuma kazalika ita ma Burkina Faso ta yanke hurɗa da ƙasar ta Ukraine. Wanda a halin da ake ciki da yanzu dai har yanzu dai ana ci gaba da takun tsaka ne tsakanin Ukraine da kuma ƙasar ta Rasha.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis, har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz At-Tibb Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Masu sauraro dai sai ku ci gaba da bayyana mana irin naku ra'ayoyin tare kuma da ci gaba da kasancewa da wannan tasha. Kana dai zuwa an jima dai muna ɗauke da kuma wasu rahotanni da kuma halin da ake ciki akan zanga-zangan ƙasar ta Najeriya. Irin yadda al'ummar ƙasar suka bayyana akan cewa babu gudu babu ja da baya, suna nan akan bakansu har sai gwamnatin ƙasar ta biya musu nasu bukatun. Wanda kuma halin da ake ciki yanzu 'yan kasuwa ma a jihar Kano sun ƙara kayan kuɗin kayan abinci, yayin da gwamnan jihar Kano, wato ƙarshen jagorancin Abba Kabiru Yusuf ya fara tsawatar 'yan kasuwa kan cewa wannan ƙara kuɗin abinci tabbas hakan bai dace ba, kuma kazalika hakan rashin tausayin al'umma ne, domin bai kamata a ce kawai don an shiga zanga-zanga kawai a ce a waye gari 'yan kasuwa sun ƙara kuɗin abinci a jihar Kano Dabo ba. Domin fa yanzu a kayan abinci a jihar Kano Dabo dai abin ya ƙara tashin goron zabi.